To insha Allah yanzu za mu gabatar da Madugu Uban Tafiya, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna na Abuja Municipal Area Council, babban birnin tarayya da kewaye, wanda shi kanshi hatta shugaban ƙasa yana ƙarƙashin shi, amma ɓangaren Izala. Yawwa. Shi ne a Sheikh Abubakar Abdullahi Yalwa, wanda yake kuma shine babban limamin masallacin Abubakar Siddiq da ke Lugbe na Izala. Shine kuma amir na da'awa na Lugbe Muslim Umma da ke Lugbe. Sannan kuma shine babban na'ibin masallacin Area 11 na Izala da ke Area 11. A Sheikh falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mai yadda yake so a lokacin da yake so, kuma akan kowa yadda yake so. Wani cikin rahamansa da tausayawansa da amincewa ya kaddari numfashinmu zuwa wannan yammaci na yau Asabar 28 ga wannan wata na Zulqa'ada a wannan shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Mu haɗu a wannan gari na Gwagwalafe Asosi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna AMAC don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Kuma alhamdulillah, maluma sun tunatar da mu a wannan yammaci na yau, sun sauke nauyin da ke kansu. Tun daga malami na farko da ya karatu tsakanin magariba da shayi, Malam Isa Muhammad, da malamin da ya biyo baya, Imam Jamil Tahir, da kuma wanda ya sauka yanzu, a Sheikh Imam Almadani Yunus Musa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu alkhairi. Allah ya sa wannan ƙoƙari suka yi tunatar da mu cikin mizanin kyawun ayyukansu. Da mu da su, wannan wa'azin Allah ya zama dalilin tsirin ma'anin gobe kiyama. Allah ya hada mu gidan aljanna. Bayan Allah, tunatarwa shine abin da shafi aikin da ke gabanmu. Batun maganan layya, muna tunkaran kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Cikin muhimman ayyukan da ake yi akwai batun maganan yanka dabban lahiya. A ƙarƙashin wannan kuma akwai wani babban alkhairin da 'yan uwa suke gabatarwa, shine ba da fatun lahiya ma wannan ainihin tafiya na Izala a mataki na ainihin na ƙasa, national. Tun 'yan shekarun baya aka tsara wannan tafiya, kuma ana ganin amfanin shi. Ba ƙaramin gudumawa bayan Allah ke bayarwa ba ta hanyar ba da fatun lahiya. Sakamakon da ake samu bayan ka yi lahiya, ka ba da wannan fatan, an je an yi amfani da shi, an sayar, an yi aikin musulunci da shi, kana samu ladan sadakatun jariya har illa masha Allah. Da haka muke ƙara mika wannan kira, wa'anda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su dama za su yi lahiya. Muna roƙon Allah dukkan mu nan Allah ba mu dama yin lahiya. Ba ma guda ɗaya ba, kowanne mai samu dama ya yi ma kansa, ya yi ma iyalansa, ya yi ma iyayensa ma gaba ɗaya. Allah ba mu dama. Allah kuma ya sa mu yi aikin don Allah. Allah kuma ya kawo mana aiki ya zama sakamakon mu gidan aljanna. To ƙarƙashin wannan ba da fatu, abu na farko shine idan Allah ya taimaka ka samu dabbobin da zaka yanka na lahiya, ka zo lokacin da zaka yanka, zaka samu masu ainihin gyaran nama, masu fiɗa. Ka yi ƙoƙarin musu nasiha su ji tsoron Allah. Ba dole sai in za su ɗauki fata kafin za su gyara ainihin fata ba. A shirya da su nawa ne kuɗin aikinsu kuma a biya su. Amma fata za a ba da shi domin yin musulunci aiki.
Shi kansa mai fiɗa ka gaya masa in ya yi aikin don Allah, ya gyara fatan, shi ma ya samu sakamako a wajen Allah. Wanda ya ɓata fata da gangan yana zunubi a wajen Allah. Ko da an biya shi, in da gangan ya yaga fata ko ya huda shi, ya jira zai amsa tambaya gaban Allah gobe kiyama. Saboda haka ne a kira masu ainihin gyaran fatu su ji tsoron Allah, su yi aiki don Allah. Kar ƙoƙarin ka samu ka yi fiɗa da yawa, ka yi gaggawa ka ɓata wa mutane fata. In ka yi haka, ka kawo addinin musulunci na ƙasa, kuma kai ma ka yi wani aiki na tauye addinin musulunci, kuma za ka amsa tambaya gaban Allah. Da haka a tunatar a masallataya, in wannan time ya zo akan samu masu fiɗa da yawa, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, don ya ji ana samun kuɗi. To don haka limamai, shugabanni su tunatar da al'umma a masallataya, ba da wannan fatan ba a ƙaramin alkhairi ake ainihin samu a kansa ba, wanda har ya sa sauran wasu ƙungiyoyi na musulunci suna koyi da ƙungiyar Izala wajen tattaro fata da wasu akwai alkhairin da ake samu a ɓangare. To shugabanninmu alhamdulillah a mataki na ƙasa, Sheikh Imam Abdullahi Balalau, Allah ya saka masa alkhairi. Wannan tsarin da ya fito da shi al'umma sun amince kuma sun ga ainihin zahirin abin da ke faruwa, sun ga irin ayyukan da ake na musulunci. Ba magana a kira lancin ba, a tara jama'a, wani ya alkawarin ƙarya, wani ya ce zai ba da kaza ba zo an bayar ba. A shi aiki yake yi a zahiri. In ka ga aikin ka zo ka ba da gudunmawanka. Tun da ya hau kan wannan jagoranci bai kira lancin ba har yanzu, amma ayyukan musulunci kuma duniya ta shaida. Jama'a ba haka ba ne? Wannan yasa wallahi ba wai 'yan Izala kawai ba, har akwai wasu 'yan ɗariku sun yarda suna ba da fata wa Izala akan wannan aikin da ake. Saboda haka ne mun riga mun amince, amana ne, kuma bayan Allah sun amince kuma suna ba da wannan fatan, kuma Allah saka ma 'yan wada alkhairi. Da haka ku bai ma ainihin shugabanni haɗin kai, a tara ainihin fata, shugabanni su jagoranta a masallatai, 'yan agaji su suke kula da wannan aikin, su karɓo fatu su tattara a kai shi zuwa ga santocinmu. Nan yankin gaba ɗaya babban santanmu Nyanya ne, Karo, Karshi, Gwagwalafe, ina ne duka za a tara fatu ne ainihin a Nyanya. In an gama gaba ɗaya za a tattara kuma a kai shi zuwa headquarter a Bega. Haka ɓangaren Garki, Takushara, Durumi, ina ne duka za a tara ne ainihin a Garki. In an gama a nan gurin za mu ɗauki mota a kai fatu ainihin Bega. Gwarinpa, Karmo, Juwa, Gwagwa duka shi masanta Gwarinpa. Ɓangaren hanyar airport, Karimazigi, Fiya ƙasa, Lugbe zuwa ainihin Ido Sarki duka babban santa Lugbe za a tattaro fata. Za a samu 'yan agaji za su kula da wayannan gurare, za a ba su ainihin kuɗaɗen gishiri da gwargwadon abin za su ɗan samu su ɗan ci abinci, da kuma abin za a riƙa bayarwa ana hawan mashin ana karɓo ainihin fatu domin a tattara a sa musu gishiri a tattara a kawo ainihin Bega. To wannan yasa ana aiki wannan wajen tattaro fatun nan, ana sayan gishiri, ana biyan kuɗin keke napep, ana biyan kuɗin mashin. Santocin nan ana samun kuɗin da ake kashewa. Idan za a samu wannan kuɗin sai mun ba da gudumawa domin aikin mu ya tafi ainihin zuwa yadda ake buƙata. Da haka muka sa dukkan branches za su kawo gudumawa domin a tattara a bai ma 'yan agaji su samu sayan gishiri tun kafin lokacin za a fara hidimin fata. Da haka shugabanni an riga an aika da ainihin wannan sako. Mitin da muka yi ran Litinin da ya gabata, shugabanni su taho da sako, za a tattara kuɗaɗe domin a bai ma 'yan agaji su samu gishiri, don gishiri yanzu ya yi tsada. Babban buhun bara ana sayen shi 6,000, 7,000, wani lokaci 5,000, yanzu ya kai kusan 15,000 buhun gishirin na wannan babban guda ɗaya. Ba mu san ma kafin nan zuwa yanzu ƙara ya kama ya ƙara, tuna an sana amfani da gishiri ƙila zai iya ƙaruwa. To wani santa yana amfani da gishiri buhu 2, buhu 3 har da buhu 4 ma, saboda yawan fatun da ake kawa. Da haka muna kira yan uwa a ba da haɗin kai a wannan tafiyan, a ba da gudumawa. Wanda yake da halin zai sayi buhun gishiri ya aika da shi santa na Nyanya ne ko santa na Garki ko na Gwarinpa ko na Lugbe. Muna buƙatan bayan Allah su taimaka su sayo gishiri su kawo mana. Ba zai ka kawo mana kuɗin ba, in ka kawo mana buhun gishiri ka ajiye, Ka biya, Allah saka da alkhairi. Da haka wannan shine sako. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ma yan uwa da alkhairi. Allah sa yi wannan ainihin sallah lafiya. Allah ba mu iko yin lafiya. Allah kuma ya karɓi kyawun ayyukan mu. Allah ya saka ma yan uwa da alkhairi. A ƙarshe muna addu'a mu shugabanni da dukkan sauran yan uwa na wannan gari Gwagwalafe Asosi da suka ɗauki ɗawainiya na baƙi da suka taho don wannan wa'azi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Da wanda ya ba da gudunmawa na kuɗi, da wanda ya ba da gudunmawa na magana, da wanda ma ya ji murna na wannan wa'azin, Allah ya sa sakamako ya zama gidan aljanna. Maluma, yan agaji, shugabanni da dukkan sauran yan uwa da aka tako daga nesa da kuma na kusa, duka zuwan mu da komawa, Allah ya sa mu da zama cikin dausayin gidan aljanna. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Za mu takaita nan, za mu nemi shugaba na Gwagwalafe zai jawabi na godiya kafin a yi addu'a insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.
Za a ɗan nemi taimako.
Na'am.
Nemi taimako.
To, bismillah.
Neman taimako da za a yi na kewayawa.
Zo mana, zo, zo mana, mana. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya da bakin da suka zo mana, kuma gaskiya ba mu san yadda za mu nuna farin cikinmu ba don wannan tafiyan. Gaskiya ba ƙaramin tafiya ba ne, amma muna ba da haƙuri cewa wayansu wurare ba a ganinmu, akwai dalili, amma dai a yi haƙuri. Insha Allah mu ma duk inda ake zuwa za mu rinka zuwa insha Allah. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Duk maganganu da aka yana, Allah ya sa mu yi aiki da abubuwan da muka ji a nan. Gaskiya muna da aiki. Yanzu ya kamata a ce ba ma kamar yadda aka ce maganan fatun nan, wata hanya ne na neman abin da zai ciyar da tafiyan gaba. To ya kamata kowane rassa mutum a samu abin da zai dinga jaba kullum. Na tashi fi sabilillah, fi sabilillah, ana neman abin da za a rinka ce ya za mu yi mu hada abin da za mu yi aiki da shi. So ya kamata kowane rassa ya duba me za a iya yi da zai dinga shigo mana da kuɗi, don ba kuɗi ba aiki. Kuɗi ne zai sa mu yi aiki. To mu dinga neman me za mu yi mu dinga samun kuɗi. So da abu ya tashi, cire kuɗi kawai za mu yi, mu yi abin da muke so mu yi. Amma ba kullum ana neman fi sabilillah a je nan, gaskiya an riga an wuce wurin fa. Allah ya taimake mu, Allah ya sa kuma duk fa'idodin da muka ji da Allah mu yi aiki da shi, don an bar mu a baya. Abun da za mu yi wanda bai kamata a ce za mu koya daga mu ake koya a wajenmu, amma sai ga mu kuma muna sakaci da ayyuka da ya kamata mu yi. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Da Allah taimaka fi sabilillahi inda ake zaga yana fi sabilillahi. Allah kuma ya sa wannan tafiyan ya kara haskaka. Kuma duk shugabannin wannan tafiyan Allah ba su haƙuri tafiyar da jama'a, don gaskiya sai da haƙuri, don bayan da za a yi a ce ka ce ka iya duka, a'a, ana kuskure, amma an yi kuskure in an gaya maka ka karɓa, shine kawai daɗin tafiya. Allah kuma ya taimake su, duk wanda suka zo baki Allah ya koma da su lafiya, ya sa mu da muke nan kuma mu dinga zuwa duk inda ake wa'azi. Gaskiya masu motoci su dinga taimakawa, don ba ƙaramin fa'ida ba ne ka kawo motanka ka ce a je wajen wa'azi, ko da na mai ne za a yi nema. Don haka ba wani.
Ba magana da sai wa zai addu'a. To, ya shugaba, ina gan ba wani ba karin bayani. To ba Imam bismillah.
At-takbir. Insha Allah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan wa'azi da ainihin manyan malamanmu suka kawo mana daga ainihin AMAC, wanda shi shugaba yake jagoranta. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya ƙara maimaita mana irin waɗannan wa'azuzzuka sau masu tarin yawa. Allah, kamar yadda ka kawo su lafiya, Allah ka maida mana su gida lafiya. Allah, muna roƙonka, kamar yadda muka ga karatowan sallan nan, Allah ka sa a yi da mu. Kamar yadda ainihin shugaba ya mana addu'a, Allah ya sa kowa a nan ya yi ainihin lahiya. Allah, muna roƙonka ka amsa mana. Allah ka taimake mu gabaki ɗaya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah muna roƙonka, Allah ka zaunar da mu lafiya. Kamar yadda malamai suka taimun addu'a, Allah ka amsa mana. Wannan sabuwar gwamnati, Ubangiji Ta'ala, duk alherin da yake cikinta Allah ka sada mu da shi. Duk abin da yake kuma sharri ne, Allah ka kauda shi. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Mu yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن.